Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 39 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Muna zaune ya mu manta da sa'isa da Hadiza da Halima suka yi, sai ga Tahir ran shi a haɗe. Fada sosai yawa Hadiza akan abin da ta yi wa Halima. Ni kuma ya ce min bai kamata in goya wa Hadiza baya ba, tana yi wa wani rashin kunya a gidan. Waro ido ne na ce, ni kuma magana da yaya akan Kamal ce, ba ta son shi da Hadiza. Mun shigo da sai ta tare ta, ni me na ce? Gyaɗa kan shi ya fice. Latifa ce ta iske Halima ɗakin ta, yanzu wani irin shiri suke yi wanda har sirri suke yi. Halima ce ta dube ta, wai kuwa anya na yarda da ke akan abin da ke faruwa tsakanin shi da Ummul Khairi? Kina ganin fa yanda yake wannan nan da ita. Tsaki Latifa ta ja ta ce, ni ma na fara shakka akan abin. Ina ganin sai mun haɗa hannu ko za mu yaƙi yarinyar nan. Ki bari Basma ta dawo. Wani mummunan tsaki Halima ta ja tana, dan Allah idan ana maganar mutane ki bar sa wannan. In za mu yi abin mu mu kawai. Kiran da ya shigo wayar Latifa ya sa ta miƙe tana amsawa ta bar ɗakin Halima. A daren rana har Tahir ya fito cin abinci, Latifa mai girki bata fito ba. Tsaki ya ja bayan ya zauna dan fita yake sanyi. A waya ya kira ta, shiru bata fito ba bayan ta ce ga ta nan zuwa. Ƙara kiranta yayi. Latifa da ke ɗakin ta tana laluban gashinta da ya subuce dan yanzu an kai magariba ta yi. Amma babu. Tsoron fushin Tahir ya sa ta laluba hanya tana fitowa don tana so ta ce mishi bata ga gilas ɗinta ba. Sai kuma ya kashe wayar. Kowa ya hallara ana jiran mai girki ta fito. Tana laluban hanya ya sa hankalin kowa ya koma kanta. Tahir ne ya ja tsaki yana, me haka? Ta ce gilas ɗina ne ban gani ba. Ai sai ga mutuniyarta Halima tana dariya ƙasa-ƙasa. Wani kallo Tahir ya mata, ta gintse dariya tana kau da kai. Halima ya sa ta je ɗakin ta ta nemo mata gilas ɗin ta dawo. Ai kuwa sai gashi ta da ɗauke da shi a hannu tana dariya. Ke malama makauniya, ai gilas ɗin yana can gefe, baki gan shi ba ne. Latifa ce ta zaburo jin Halima ta kira ta makauniya, nan suka kama bala'i. Tahir bai ce musu uffan ba banda tsaki da ya ja ya bar gidan. Zuwa safiya sun shirya garau kamar ba su ba. Dan Latifa ba ta da riƙo, da kanta ta nemi Halima. Tahir kuma ya tattara su ya asibiti da su. Latifa kan matsalar idonta, Halima kuma wai tana jin motsi a cikinta. Latifa aka fara dubawa, sai ya koma inda Halima take ganin nata likitan. Scanning ya mata, nan take ya kuma tabbatar musu da zargin da yake na ciki ne a cikin Halima, har ma ya soma ƙwari. Daga ita har Tahir ba ƙaramin murna suka yi ba, amma kuma sun kasa gazgatawa. Ya ce su je wani asibitin domin a ƙara duba ta, ta ce a'a, su je dai wani wurin, shi ma ba tare da Latifa ba. Ta roƙe shi kar ya faɗa ma kowa. Sun taho akan hanya ta faɗa tana son Maltina. Latifa kuma ta ce tana son a siyo mata fada wani supermarket da ke kan hanya. Cewa ya su zauna a cikin motar, shi sai ya je ya siyo musu. Yana fita suna zaune a cikin mota, Halima ce ta hango wata mata tsaye riƙe da jaka. Latifa ta nuna mata ita, ta ce kin ga waccan matar? Matar abokin Tahir ce, ƙawata ce sosai. Mijinta ne ya nuna yana son wata ƙanwata, mafarin watsewar ƙawancen namu kenan. Kuma abin haushi da auren 'yar uwarta ko shekara ba a yi ba ya watse. Dan Hajiya Shema'u shu'uma ce, shi yasa wata ran idan na tuna ta sai in ga da muna tare da tun ta mana maganin shegiyar yarinyar can. Latifa ce ta ce dan Allah to mu kira ta mana. Halima ce ta ƙara duban inda take tsaye kamar tana jiran wani. Anya za ta yarda? Sosai fa ta ji zafin abin nan. Ke dai dan Allah mu je mu same ta. Suka balle murfin motar suka fita zuwa inda take. Ga mamakin su da fara'a ta tare suka gaggaisa. Ta tambayi Tahir. Halima ta tambayi injiniya, ta ce sun rabu shekaru 2 da suka wuce. Su Halima suka jajanta tare da tambayar ta inda take a yanzu. Ta ce Tudun Wada. Sun yi musayar lambar waya suka rabu da alkawarin ziyartar juna. Sun koma inda motar take, Halima tana kallon wani kayataccen shagon ɗinki da aka rubuta Ummul Khair Fashion Design. Nan ta zaba Latifa ta ce ke kin ga wani haɗaɗɗen wurin ɗinki. Latifa ce ta kalla suka ci gaba da yaba kyawun wurin da irin ɗinkunan da suka gani. Har Tahir ya fito, yaron shagon na riƙe da kayan da ya siya. Motar ya shiga, yaron ya sa mishi kayan a boot. Har ya ja motar yana jin matan suna santin wurin ɗinkin da zancen za su kawo ɗinki. Sai da ya juya ya dubi wurin kafin ya ce ai ta kwana gidan sauƙi.
Dan 'yar uwarku ce mai wurin. Har suna haɗa baki wurin faɗin wace 'yar uwar tamu, kafin kwakwalwarsu ta nuna musu sunan wurin da aka rubuta. Wata 'yar uwar tamu? Halima ta tambaya. Shiru ya mata ganin wayarsa tana ringing, ya zaro ya soma amsa kiran. Har kuma suka isa gida bai ajiye wayar ba, ballantana su samu damar tambayarsa. Yana kuma ajiye su ya juya kan motar, bai ko shiga cikin gidan ba. An yi haka da kwana 2, da rana na fito kicin na ji ana kwankwasawa. Komawa ne na buɗe. Kallo ɗaya na gane matar, duk da cewa sau ɗaya na taɓa ganin ta. Ga daɗewa da aka yi tun da na ganta. Ko da yake abin da ya taimaka min wurin gane ta bai wuce hotonta da na daɗe ina gani a DP ɗinta na WhatsApp ba. Dan na daɗe da lambar ta kafin rashin ji daga gare ta yasa na goge wayar. Ba wata bace illa Hajiya Shema'u da ta taɓa zuwa har ta bani maganin mata farkon farkon zuwa na Kaduna. Murmushi ne mata, sannu da zuwa Hajiya, ita ma murmushin ta min. Yawwa, kamar amaryar kankara ko? Kai na ɗaga mata. Ikon Allah, kin canja kamar baki ba kwana 2. Na ce sai alkhairi, ki shigo mana. Na faɗa ina ba ta hanya. Sai da ta zauna na kawo mata lemo da cincin da na yi, ta tambaye ni ina Halima. Sai da na duba motar ta na ga tana nan, sannan na ce kin yi sa'a tana nan ta dawo. Miƙewa ta yi na nuna mata kwanar da ƙofar ta take. Da kallon mamaki ta ta bin Halima ganin katon cikin da ke gabanta. Ikon Allah, Halima ke ce da ciki? Murmushi ta yi, aikuwa da kin ganni. Labari suka shiga, tana bata labarin kishiyoyin da aka yi mata da yadda take neman hanyar da za ta wargaza su su dukkaninsu. Amma dai muna tare da wadda kika gan mu tare, duk da ita kan ba barinta zan yi ba. Yanzu dai wadda ta fi riƙe min wuya matarsa ta uku ce, Ummul Khairi, dan ya fi son ta. Kama baki Hajiya Shema'u tai tana sauraron ta, wayar ta janyo ta kira Latifa, ba bata lokaci sai ga ta ta zo. Suka gaisa da Hajiya Shema'u, sannan suka roki ta taimaka musu kan yadda za su yaƙi Ummul Khairi. Ta ce akwai mafita. Wani ƙasaitaccen mai ba da magani ta ba su labari. Suka shirya ranar zuwa, har sun yi sallama ta fito, sai kuma ta ce musu kuna da labarin tana da ƙasaitaccen wurin ɗinki na zamani? Zura mata ido suka yi cikin kaduwa, ita kuma ta juya ta fice cikin jin daɗi, dan dama takaicinsu take so ya ƙaru. Ina harabar gidan ina neman Indo in ce mata ta je makarantar su Husaina. Su Husaina ta ɗauko min ita. Na hango fitowar Hajiya Shema'u. Da fara'a na tare ta na ce har kin fito Hajiya? I wallahi. Na ce ina zuwa. Ciki na wuce na da riƙe da kuɗi, don yanayin da na ganta na gane za ta buƙaci kuɗin. Na miƙa mata ina faɗin ki shiga mota Hajiya. Godiya sosai ta min ta fita daga gidan tana zagin Halima a zuciyarta. Marowaciyar banza, ba ta iya gane rayuwa ta canja min. Bata taimaka mini ba, na zo ko na mota ba da shi sai da na nema. Amma tana so ta haɗa kai gani ta cuci baiwa Allah. Ai ba zan taɓa mancewa da cin amana da kika yi min ba. Halima, kin kuma kawo kanki, sai na rama yanzu. Halima na zaune inda Latifa ta barta bayan sun gama juyayin bakin labarin da Hajiya Shema'u ta ba su. Ba ta da maniyar tashi. A haka Tahir ya shigo ya same ta, ganin ta burkice ya sa ya ce ya dai lafiya? Duban shi da fuskar ta mai kamar za ta fasa kuka. Yanzu Tahir adalci kenan? Ashe har akwai macen da zaka ɗaga ka fifita ta sama da ni? Cikin rashin fahimta yake duban ta ya ce mene kuma? Wacan macen na ɗaga sama da ke? Ummul Khairi. Tahir, ka buɗe mata wurin ɗinki na zamani, ni ko oho. Wani duba yake mata ta cikin farin gilas ɗinsa. Gaskiya ne Halima, Ummul Khairi tana da wurin ɗinki na zamani. Yanzu haka ma aiki yayi nisa, za ta buɗe wani. Dan wannan ɗin ya bunƙasa. Sai dai zaki ɗauko Kur'ani zan yi rantsewa babu kuɗi na buɗe shagon nan nata. Ma'ana ba ni na bata ba. Na yarda dai ta tattala abin da nake bata sai ta buɗe. Wanda tun kina ke kaɗai nake so ki tattala abin da nake baki dan ki tsaya da ƙafarki, amma hakan ya faskara, sai ma masifar cin bashi da kika ɗora mu kanki, wanda na rasa inda na kuskure miki. Ki tashi malama ki yi alwala ki rantse kan ni na buɗe mata, ni kuma zan rantse kan ba ni na buɗe mata ba. Na gaji da wannan rainin hankalin naki, ki tashi. Ya ƙare cikin daka mata tsawa sai da ta zabura. Bedroom ɗinta ta shige ta datse ƙofar, ya ja mummunan tsaki sannan ya bar falon nata. Kwana 2 da zuwan Hajiya Shema'u an zauna cin abincin dare. Tunda na shaƙi ƙamshin girkin basma wanda aka saka ma kifi na ji hankali na ya tashi, ciki na ya shiga ya mutsawa. Amma son ganin yadda za ta kaya da Halima wadda ke ta salo ba ta son cin abinci sai mai gidan ya fita ya nemo mata abin da za ta ci. Dan ba ta son wanda aka girka a cikin gidan ya hana ni tashi.
Sai na ji amai zai zubo min, na miƙe cikin sauri. A falo na wuce Hadiza da ke karatu, don gaskiya ba ta wasa da karatunta. Banɗaki na shige ne ta kwara amai gabaki ɗaya, sai da na amayar da abincin da na ci. Wanke fuska ne, sai da na gama ina mai da numfashi na fito. Hadiza ce ta ɗago ta dube ni. "Anti, na ji fa kamar kakarin amai kike." Kai na girgiza, amai dai kai a'a. Dada ce ta fito ta rungume ni da Mimi, muka dube ta a tare, ta miƙo min yarinyar. "A ba mu nono mu je mu kwanta." Murmushi ne na karɓe ta, sai na soma shayar da ita. Muna ɗan taɓa hira har ta saki dan kanta saboda bacci ya ɗauke ta. Ɗaukan ta suka shiga ɗaki, dama yanzu haka take musu. Yau idan wannan ya kwana wurin ta, gobe kuma sai ta ɗauki ɗan uwansa. Ta koya musu cin abinci bayan madara, don haka ba su da yawan tsotso. Ni ma ban jima ba wurin Hadiza, don ita kam sai ta raba dare tana karatu tukunna take kwanciya. Wani sanyi sanyi ne na soma ji yana shiga ta, na tashi na kashe fanka. Na shirin bacci na kwanta. Arif na gefe na ne bacci sosai. Farkawar da zan yi, wani aman na ji na shirin zubo min, na tashi da sauri. Ne aman kamar zan amayar da kayan ciki na kafin na dawo ɗaki. Hadiza na gani zaune. "Anti, dama ke kike yin amai ɗazu?" Ban samu damar bata amsa ba, jin wani sabon aman na kuma komawa ciki. Sai kakari nake yi, amma ina, babu aman. Haka na gama na wanke fuska zan koma ɗaki, na ga Hadiza tsaye a bayana. "Sannan anti," ta faɗa tana duba na cike da tausayawa. Ɗaki na koma ina jin wani iri. A wannan dare dai haka na yi shi a cikin wuya. Tun muna yi daga ni sai Hadiza har ta tado Dada. Ba yanda Hadiza ba ta yi da ni ba a kira Tahir ta waya, na hana ta. Zuwa asuba na yi laushi matuƙa. Ina yin sallah na kwanta, ina jin shigowar Tahir ya ɗauki Arif. Ina ganin Hadiza na shiga roƙon kada a sanar da shi. Sai da ya daɗe yana yi wa yaran wasa sannan ya yana cewa, "Yau madan kuma baccin safe ake?" Ina dai jin shi. Sai da na daɗe tukunna bacci ya ɗauke ni. Tabawar da na ji Hadiza na ya sa ni buɗe ido. "Kin ji yanda jikinki ya ɗau zafi kuwa anti? Ki tashi ko tea ne ki sha, sai mu je asibiti." Mai da kaina ne zan ji sauƙi Hadiza. Bata bi ta kaina ba ta fice. Tahir ta samu suna break. Wasu mana tare da shi da Latifa. Halima na zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Wai ba za ta iya zama ba, kafafuwanta kumbura suke yi. Ya ce ta bari zuwa anjima sai su je asibiti, saboda ta ce asibiti za ta je. Ta ce a'a, dan Allah dan Allah kaɗai san abin da ta karɓa a wurin shi tunda ta gane tana da ciki. Bata kawai yake yi kamar bai san me take yi ba. Dan a halin yanzu ba shi da buƙatar hayaniya da ita. Tana ɗauke da cikinsa. Fata kawai yake ga ta haihu lafiya. A rikice Hadiza ta isa gaban shi ta ce, "Ya iso dangi, anti ba ta da lafiya. Me ya same ta?" Ya tambaya cikin sauri. "Amai ta kwana tana yi, yanzu kuma zazzaɓi ne a jikinta mai zafi. Shine da na shiga amma ki baki faɗa min ba," ya faɗa yana ture kujerar da yake zaune. Cikin zafin nama ya nufi ɗaki na, Hadiza tana bin shi a baya. Jin labarin amai ba ƙaramin kaduwa ya sa matan ba. Halima da Latifa suka dubi juna. Latifa ce ta kifta ma Halima ido, sai ta miƙe ta fara taka zuwa ɗakin. Sai da Halima ta harari ƙofar Ummul Khair kafin ta miƙe ta bi bayanta. Wasu mace ta noke kafaɗa kamar ta yi tafiyar ta ɗakin ta, sai dai ta yanke shawarar ita ma ta bi su. Suna shiga idanuwansu ya kyakkyawan gani. Tahir na tallafa da Ummul Khairi wanda jikinta ya matuƙar yin sanyi. Ya karɓi kofi yana samun a baki dan na sha tea ɗin ko yaya ne. "Idan na sha amai zan yi," haka nake faɗa mishi. Amma dole ya ce sai na sha, ba shiri na shiga sha. Sai dai yana shiga ciki na na maido da shi baki ɗaya na bata ma Tahir jiki. Na ƙwace jikina daga hannunsa na kwantar da kaina kan fulo. Rigar ya cire ya kamo hannuna, "Zo mu je ki wanka." Ya ɗauko wayar sai ya miƙa wa Hadiza da ta shigo lokacin. "Kira mun Dr. Muhammad, kice ina son ganin shi yanzu. Ummul Khairi zai duba mun." Ta karɓi wayar, "Tashi mu je." Ya kuma bani umarni. Kamar sun haɗa baki suka ɗan gabaki ɗayansu ba su san me za su gani ba, inda sun san haka ne to da ba su shigo ba. Hadiza ce ta fito falon tana dariyar mugunta ƙasa ƙasa, dan ta san sun ji haushi sosai ganin yadda yake kulawa da ni. Sai da na fara wankan ya fita don zuwa ya canja kayansa. Da fitowa ta Hadiza na samu ta gyara inda na bata. Falo na wuce na kwanta bayan da na sa jallabiyar da Hadiza ta ajiye min. Dada ce ta zo ta yi mini sannu ɗauke da Mimi. Shi ma Darta Shi ma Tahir ya shigo lokacin yana jiran isowar Dakta. Karɓar ta ya fito step ɗin bene ya tsaya yana jiran ya ga ta inda Dr. Muhammad zai ɓullo. Hancin motarsa da ya kunno ya zura wa ido, su biyu ne, shi da wani abokinsa da suka daɗe ba su zo ba. Tare suka fito suka gaisa suna tambayar kwana biyu. Mika hannu ya zai karɓi Mimi, amma ta maƙale kafaɗa. Yana wannan kyakkyawar yarinyar fa, Tahir. Yan biyu ne, ita da ɗan uwanta namiji wanda aka haifa mini. Masha Allah, nan yi mishi barka tare da fatan Allah ya raya su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.